Ki kunna TV, ki sa 'ya'yanki kallon TV kuma su zama wani abu. Bai yiwuwa wallahi, bai yiwuwa. Ɗazu na ga wani yaro yana maida ma wata mata martani. Shi maman shi ta fara boko bata gama ba aka yi mata aure, amma ta haddace Ƙur'ani, ta san littafan ilimin addini da wasu abubuwa da ta sani na irin nata ilimi, amma bata gama karatu ba sai aka yi mata aure. To ta zo wani abu ya kawo ta inda ya kawo ta, sai wadda ta yi karatu 'yar duniya sai ta zaginta, jahila kaza kaza kaza, ta zaginta. Matan nan bata ce mata komi ba, haka nan ta tashi ta bata wuri, tana tare da wani ɗan ƙaramin yaro. Kafin wasu 'yan shekaru ta mai da yaron nan wani cikin gaggan masu ilimi. Duk bayanan da matan nan ta yi, sai da yaron nan ya zo ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya yana cin gyaranta, yana wautar da ita, sai da maida ta cikakkar jahila. Kaga yanzu uwar ta maida mata martani ba na magana ba. Kar ki zama kamar karya da an taɓo ki sai haushi. A'a, ana maida martani ne da aiki, ko ba haka ba? Yanzu yaron shi ya maida martani a madadin wa uwarsa. Idan da uwa ta yi sakaci za a samu haka? Matasa da kuke ganin ku nan, wai yaushe ne za ku taimaki musulunci? An naɗa gwamna ɗan shekara 19, gwamna aka naɗa, ba mun karanta da ku ba? Ai mun yi shi ba ko? Ɗan shekara 10 gwamna fa ya gama gwamnan, an kai shi EFCC, ba a same shi da tuntube ɗaya ba. Malam, wani abu sai tarbiyya annabi, to tarbiyyar manzon Allah ne. An kai shi wurin bincike ba a same da komi ba. Amma kai ba kana son luxurious life, ba shi ne ba? Matasa, kuna da ƙalubale a gabanku. Yanzu yau an rantsar da Paul Biya a ƙasar Kamaru. Paul Biya shugaban ƙasa zai shekara 8, shekara 92, a keken guragu yake yawo saboda bala'i. A yadda Paul Biya ya tsufa, Tinubu bai tsufa ba. Inda ƙasa ce ta mutane masu hankali, ya kamata Tinubu kada ya mulki, saboda ya tsufa, da ƙyar yake sakowa jirgi. A to ba gaskiya ba ne? Bai iyawa. Ku nemo matasa ko da shekara 50 ne da ɗan wani abu. Mutanen nan sun tsufa. Yanzu wannan Paul Biya shekara 92, ya fi shekara 43 yana mulki. Duk yaron da yake ɗan shekara 40 bai san wani shugaban ƙasa ba sai Paul Biya. Me amfanin haka in ba Afirka ba? In ba Afirka ba. Abin ba daɗi. Ku kuma matasa, maimakon ku yi karatu, ku yi tsari, ku shiga siyasa, ku kawo sauyi, sai mutum ya kafe hoton wani malami yana zagi. Abin da kuka iya kenan. Yanzu ga abin da ya faru, Donald Trump ya fito ya yi ƙarya, ya ce ana kashe Kirista, har ma zai kawo mana hari. Ba haka ya faɗa ba? Zai amfani da soja. Maimakon matasanmu da suke kan midiya, kowa ya je shafinsu ya mai da martani. Can ake zuwa shafinsu ana mai da martani. Yanzu idan ka je, waɗanda suke musamman yankunan Inyamurai suna ta cewa we are in support, 100% support, har ma suna kiyasta yanzu wai 'yan Najeriya 92% sun ba da goyon baya a kawo harin. Don Allah, ba ƙarya ba ne? Ƙarya ce. Amma me yasa aka ce 92%? Saboda su suka yi magana, mu muka shiru. Suna da shafinsu na White House, ka shiga kai complain. Ni ɗan Najeriya ne, ba na tare da maganan Donald Trump, ƙarya yake yi, ƙasanmu ba a genocide ba. Ka faɗi magana ta ilimi. In ba haka ba, bokonka ya zama na banza. Ko ba haka ba? A bokonka ya, in dai bokonka ba ka iya kare musulunci, ka kare jinin musulmi, idan amfaninsa? Ko ba haka ba? Matasa, ku yi zuciya, ku yi abin da ya dace. Matasa yanzu sai cin abinci. Eh, matasa a yanzu sai cin abinci. Mutum bai ma san lokacin cin abinci ba. Ko da yaushe ne ya ci abinci, ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da yamma, an jima ya gurgura, in ya ga wannan ma ya ɗanɗana. Amma kan babu komi, empty.
Wallahi mu gyara in za mu gyara. Ni ina so in ga matasa sun shirya za su kawo sauyi. Matasa, idan na ga matashi ya tashi yana nema ya kawo sauyi a social media, kar ka zama ɗan zage-zage, ka zama kana da wani abin da kake wani fa'ida da kake bayarwa, kana yin bayani akan matsaloli. Yau ko da taruwa kuka yi a matsayinku na matasa, ku zo ku yi bidiyo ku ce mu ne matasa daga Fafe, a garinmu na Fafe muna da matsalar ruwa, muna da matsalar kaza, muna kira ga mai girma ciyaman, muna kira ga ministan Abuja, muna kira ga kaza a kawo mana ɗauki. Don Allah ba ku taimaki unguwarku ba? Eh? Amma sai a waye gari unguwa Fafe, unguwar da ake kwacen waya. In ka ga yadda ake kai report ɗinmu a wajen hukuma saboda crimes, munanan halaye. Ya kamata a gane a unguwar akwai yaran ƙwarai. A ce yau misali matasan Fafe sun yi kira za a yi gyaran kwalbati, duk inda kwalbati datti ya toshe matasa su gyara. Da haka muke yi, ana ganewa ai. Kuma ku yi bidiyo ku nuna duniya, bi ma'ana gwamnati ta san cewa Fafe ba 'yan kwacen waya kaɗai ba ne. Ban san ko kun fahimce ni ba. Kar ya zamanto hoton da yake zuwa wajen gwamnati aikin ku kawai kwacen waya, kuma ba haka ba ne. Amma me abin ita gwamnati abin da ya zo gabanta shi take sajjalawa. Ba ku taɓa yin wani abu ba na amfani da za a rubuta. Jama'a muna gane wannan? Kuna iya ƙirƙiran ayyuka da yawa. Misali ku ce kun ware kanku matasa ranar Asabar Lahadi za ku yi yawon wayar da kan al'umma akan mahimmancin kiwon lafiya. A ce wannan matasan Fafe ne suke yawo suna wayar da kan al'umma akan mahimmancin tsafta a madadin gwamnati, suna rage wa gwamnati mai aiki. Yanzu sai gwamnati ta rubuta ku a matsayin wayanda suke da ƙoƙari. Wata rana idan gwamnati ta tashi yin wani taimako sai ta kira wannan ƙungiyar taku mai wayar da kai akan tsafta, tunda kuka yi kyauta ma to yanzu ga kaza dan ya taimake ku wajen buga takardu da ma ba abin da kuke wai jira kuke yi, mu mun tsufa mu zo mu kawo muku idea. Kenan ba komai a kanku. Mu da muka tsufa mu ne za mu kawo muku idea. Ku ba ku iya komi ba, ba ku iya kirkiro komi ba da kanku. Ni da yanzu za a ɗan mun backdating a mai da ni irin shekara 18 haka, to zan zama yadda midiyan nan take, zan zama wani abu ne daban. Kuma da wannan midiyan ma za ka iya samun kuɗi, ko ba haka ba? Yara nawa suka yi kuɗi da midiyan nan? Amma in ka zauna kawai ga kanan kamar an ajiye buhu, ba abin da za ka yi. Matasa, mun san ni da ku nake, kuma tsakanina da ku ba daɗi. Yawwa, ya kamata ku zama abin alfahari ga ƙasa, ga iyayenku, ko ba haka ba? Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa yana shekara 29. Yakubu Gowon shugaban ƙasa shekara 29, bai yi auren fari ba, sai daga baya ma zai auri matar shi. Amma kai ka shekara 30 ana baka tuwon sadaka, kaka baka da amfani, baka da amfani. Yaushe za ka yi kuɗi? Yaushe za ka samu kuɗi? Yaushe za ka samu ilimi? Duk waɗannan matasan da ake gwagwarmaya da su almajiran manzan Allah, duk ba matasa ba ne? Matasa ne, matasa ne. Don haka matasa ku tashi. Don haka ma sunanku yake me? Matasa masu me? Masu tasowa. Allah sa mu riƙa ganin wani ɗan canji canji daga gurinku da wani ɗan ci gaba ci gaba. Kar mu ga matasan mu tsaye wuri ɗaya suna cikin 'yan Allah ya ba ku mu samu ko 'yan bangan siyasa. 2,000 aka raba mutane fa suka zo tarbar Tinubu a Kaduna. 2,000 suka yi layi a titi, wasu sun zo tarbar Tinubu. Kai yanzu al'umma da suke shan azaba kuma a ba su 2,000, to wai 2,000 me za ka saya? Indomi ko me? Me za ka saya? Allah ya gyara zuciyarmu. Labari ya zo mai cewa matasan musulmi, sojojin musulmi suna da gaskiyar imani wa rusukhil aqida, suna da kafuwa aqida, wastirkhasin nafsi fi sabilillahi wa rasulihi, suna arhantar da rai daga rakhis, rakhis ba arha ba, suna arhantar da rai in dai Allah za a yi mawa za su ba da ransu kyauta. To kaji, fa amara rijalahu in zafiru bi asirin min asral muslimin, ya umarci sojojinsa in suka kamo ɗaya daga cikin ɗan bursuna a cikin musulmi, an yi buku alaihi, su bashi da rai, Wa an ya atuhu bihi hayyan, su kawo mai shi a raye. Ba an ce suna da imani ba? Ba an ce suna da ƙarfin aƙida ba? To su zo da shi a raye. Wa sha Allahu an yaka Abdullahi ibn Hudhafa as-Sahmi asiran fi aidi Rum. Sai Allah ya kaddara Abdullahi dan Huzafa ya fada a matsayin dan bursuna a hannun Romawa. Wannan Abdullahi dan Huzafan sai Allah ya jarabce shi, da aka zo yaƙi sai aka kama shi a matsayin war prisoner. Ana ganewa? Yanzu kaga ya shiga uku, ya fada hannun kafirai. Eh, haka za a ɗauka. Aka kamo shi, fahamaluhu ila malikihim. Su ko sun yi rashin da'a, sun ɗauko wani iri, suka ɗauke shi zuwa ga sarkinsu. Wa qalu, suka ce, inna hadha min ashabi Muhammadin sabiqina ila dinihi. Wannan yana daga cikin mabiya Muhammadu wayanda suke na farkon shiga addininsa. Wa qa asiran fi aidina, yanzu ya shiga ɗan bursuna a hannunmu. Fa atainaka bihi, gashi mun kawo maka. Kai, akwai na yaran naku matasa, akwai drama. Yanzu mun kawo mashi. Nazara malikun rumi ila Abdullahi bin Huzafa ta dawilan. Sarkin nan ya tsaya ya kalli Abdullahi dan Huzafa dogon lokaci, ya mai kallon tsab, ya kallai sama da ƙasa, ɗan wando ɗangalalle, mutum kamar arame, ya kallai sama da ƙasa, ya kalli komi da komi. Sun mabadarahu ka'ilan, sai ya tunkare shi yana cewa, inni a'aridu alaika amran, zan bijiro ma da wani lamari, ka saurare ni. Kala ya ce, wa ma huwa, menene zaka bijiro min da shi kuma kai? Wai mutum an kama shi faɗan bursuna, amma kan shi tsaye, baya tsoro. Eh, baya tsoro. Wallahi ko ina aka kama ka, in ka tsaya tsam ka huta. Faƙala ya ce, a'aridu alaika an tatanassar, ina bijiro ma, ina tallata ma ka zama kirista. Kaga su wa'annan kirista ne. Ka san mu musulmi mun fi kusa da kirista akan wa? Akan yahudu. Nassin Qur'ani. Ana ganewa? Hasali bai kamata a samu saɓani tsakanin musulmi da kirista ba, domin su suna da littafi, muna da littafi. Su mabiya Annabi Isa ne, mu kuma mabiyan Annabi Muhammadu ne. Tsakaninmu da su bai kamata ba a samu wani tashin hankali. To amma ka san sharri irin na shaidan, ko ba haka ba? Ya ziga wannan gefe, ya koma ya ziga mai wannan gefe. Har yanzu duk abin da ka san musulmi suna yi, kusan kaso 80 akwai shi a Bible. Kamar wankan janaba akwai shi a Bible, alwala akwai ta a Bible, sallah akwai a Bible, azumi akwai a Bible. To sai mai muke kuma? Hajji akwai a Bible. Akwai wani kaset ko wani clip na Sheikh Yusuf Mabera wanda ya magana akan five pillars of Islam in the Christian Bible. Five pillars of Islam in the Christian Bible. Na taɓa sauraron wannan clip ɗin ko kaset ɗin, sai dai in ɓace min yayi. Five pillars of Islam in the Christian Bible. Matasa, ku nema, ku riƙa yin karatu, ku riƙa yin karatu. Wallahi jama'a, ku je ku nemi ƙasar ɗin, wani ya nemo mana. Kun san Sheikh Husaini Mabera na Sokoto? To Sheikh Husaini Mabera, na saurari wannan ƙasar kuma akwai fa'ida. In dai Kirista gaskiya yake nema, ya saurari wannan ƙasar na Five Pillars of Islam in the Christian Bible, zai musulunta, zai gane musuluncin nan da duk ta guda ce ake. Ana gane wannan? Zai dawo. Shi Annabi Isa ya fara ne, wanda ya ƙara shi ya zo da cikakke shine Annabi Muhammad. Muna gane wannan? Yawa. So don haka ya ce, ina tallata ma ka zama kirista. Fa in fa'alta, in ka yadda, khallaitu sabilaka wa akramtu mathwaka, zan ƙyale ka ka tafi, zan mutunta matsayinka. Yanzu an bashi me? Cin hanci. A cin hanci ne wannan. Za ka zama kirista in baka kaza kaza. Eh. Faqala al-asiru fi anafatin wa hazmin. Wannan kamamme Abdullahi dan Huzafa ya maida mai amsa fi anafatin, cikin kyama, wa hazmin, da kishi, ya ce, haihata haihata. Menene haihata? Fafau fafau, har abada. Innal mauta la habbu ilayya alfa marratin mimma tad'uni ilayhi.
Mutuwa so dubu, ku ji magana, mutuwa so dubu ta fi mun abin da kake kira na gare shi. Kai kuma saurayin arniya, ka mata alkawari za ka zama arne in ta aure ka. A kware kuwa. Eh? Haka suke matasa yanzu. Wani matashi saboda mace ya zama kirista, aji an ɗaura musu aure. Kasan lalacewa kala-kala ne, wani kuma shi tashi ta nan take zuwa. Eh? Ka duba ka gani, cikin kishi ya ce mutuwa sau dubu ta fi mun akan abin da kake kira na gare shi. Shi yasa ake so ka samu aƙida. Aƙida da kuka ji muna magana aƙida, wannan shine aƙida ai, ya zama ba a iya canja ka. Mutuwa sau dubu. Yanzu ka duba lalacewa fa, ranar juma'a daidai lokacin sallar juma'a, masussuka bai je juma'a ba ya tafi coci, wai shi a yabe shi, yana yaudaran yan ɗariƙa. Duk da an samu masu ilimi da hangen nesa cikin yan ɗariƙa, wannan masussuka maƙaryaci ne. Ba yadda za a yi a yi musulunci babu Annabi Muhammad. Wa aka saukan ma ƙur'anin nan? Annabi. Ya ɗauki ƙur'anin ne ya ba mu haka koko ya yi bayani? Ya yi bayani ko? Yanzu idan aka ɗau ƙur'anin nan gundarin baƙi aka baka, ko balarabe ne kai, kana iya gane shi? Haka nan kawai kana iya zuwa kawai rana ɗaya ce ka fahimci ƙur'ani haka nan kawai zai yiwu? To wai yanzu ɗiba 'yan ɗariƙa yake ana tafiya coci. Ai ko da aka ce mu zauna lafiya da wanda ba musulmi ba, ba a ce sai mun je coci ba. Dan lakum dinukum waliyadi. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna. Yanzu ba gaba masallaci ba, su ma su je me? Su je cocin su, ba matsala, kowa ya nashi. Amma masussuka aminin arna, masussuka wakilin arna. Hai, wannan masussuka ban taba ganin lalataccen mutum ba irin wannan masussuka. Wai ba aiki da hadisi. Kullum muna kalubalantarsa ya kasa ba mu amsa har yau. Kwarai kuwa, da Allah ya ce a fitar zakka, nawa ya ce a fitar? Ko ba ka ba? Nawa ne in ka mallaka ya kai zakka? Kawo ayar. Ba ayar wallahi, babu ita. Sai ka dawo hadisan manzan Allah. Ana ganewa? Yawwa. Za ka iya auro mace, ka auro kanwan mamanta. Mace kana aurenta kuma ka auri kanwan mamanta a lokaci guda, ka haɗa su kishi. Kun fahimta? Kanwan mamanta ko yayan mamanta. Ko kana auren mace sai ka auro misali yayar babanta ko kanwar babanta, ka haɗa su kishi. Za a iya yi? Kun gane magana ta da kyau? Kana auren mace sai ka auro innarta ko gwaggwanta, sai ka haɗa su gida ɗaya, duka matanka ne. Zai yi? Me yasa? Ai Ƙur'ani bai hana ba. Ƙur'ani cewa ya karka auri innarka ko gwaggwanka, amma bai ce karka haɗa innar matarka da matarka. Ƙur'ani bai faɗa. A hadisi annabi ya ce kar ku auri mace ala ammatiha wala ala khalatiha, kar ku auro mace ku haɗa ta da innarta kishi ko ku haɗa ta da gwaggwanta kishi. Wannan annabi ne ya ƙarin bayani. Ana ganewa? Ashe kaga ba za a iya addini ba sai da hadisi. Yau idan ka je ɗakin Ka'aba, farko tukuna idan ka je aikin haji, ta ina za ka ɗau harama? Harama wannan farar rigar da ake sawa a yi aikin haji, ina Ƙur'ani ya faɗa cewa ka cire kayanka ka sanya abin nan? Eh? Wani bawan Allah muna zaune a cikin tanti, da yake duk ba mu iya ɗaura zani ba. Ka san zani in ba 'ya'yan zani ba irin 'yan Bangladesh da sauransu, iya ɗaura zani sai wanda ya iya, sai 'ya'yan gado. Mu 'ya'yan wando ne, su kuma 'ya'yan zani ne. Wallahi kullum riƙe nake da zanin nan, na kagara kai da za a ce a cire, saboda ba iya abun kai ba. Shi ko wani bawan Allah na gana shi baya faɗuwa. Na ce to kai ranka shi daɗe, ya aka yi naka bai faɗuwa? Babban mutum ne a gwamnati. Sai ce a ni ma na ai ba gani ba, ai ɗinki abuna ni.
Na ce ai ranka daɗe, ka ɓaro ta, ka riga ka gama ɓaro ta. Ai an ce wa tajridu min al makhit, mutum ya tuɓu daga ɗinkakke farin yadin. Ba a son ɗinki wannan, ba a buƙata abin da allura ta inda ɗinki yake, mu ma ai kawai sai mu ɗinki. Amma an ce ka tuɓu daga ɗinkakke, ka saka kawai abin da zai yafi. Ana ganewa? Na ce ai ka ɓaro ta. Ya ce yanzu mallan ya za a yi? Na ce a rago ɗaya za ka siya. Ce nan garin rago ɗaya za ka siya kawai. Kuma rago a can wallahi dubban ɗaruruwa ne, kuɗi ne. Kaza ce available gidan kowa, amma rago sai wani da wani tsada. To fa mutumin da ya ce to yanzu malam ba yadda za a ce a rago ne kawai za ka ba da. Kaga zuwa ya aka mai siket, yadda dai mata ke sa siket, shi yasa na kuma da aka mai sai ya sa roba. Kasan an sa roba zai zauna, in dai ba wani ja aka ba, ba zai fita ba. Ni na ga nashi kullum dam dam yake. Da ce ya aka yi? Ya ce ai ɗinki abu ne. Kai, shi yasa mai ahalari ya ce wa yas'al ulama, ya tambayi malamai. Duk abin da za mutum zai tambayi wa malamai. Muna ganewa? Wannan fa ma dan muna yin tamattu'i ne, hajjin da annabi yayi kai sallallahu alaihi wasallam. Wato malam, ba ka iya gano iya wahalar da annabi ya sha kan addinin nan, wallahi baka sani ba. Kai dai addinin ya zo ma arha, amma annabi ya wahala. Tsakanin Makka da Madina a mota ma ka galabaita, a mota ake amma da AC, mota mai AC amma ka galabaita. Amma annabi a ƙasa ya tafi saboda yaɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Almajiransa haka suka yi wannan wahala. Shi ya samu da mun ga mutum na zagin sahabbai, mun san mutumin banza ne. A wallahi mu ba mu da kirkin da za mu kamo almajiran annabi, ba mu da wannan kirkin, ba mu kai ba wallahi. Kawai muna nan muna abin nan. Allah ya gyara zuciyarmu. Yanzu kun ga yadda ake kishi ko? Mutuwa sau 1000 ya fi min barin musulunci. Faƙala Kaisar, Kaisar ya ce inni la'araka rajulan shahama, ina ganin ka mutum ne mai hankali. Fa in ajabtani ila ma a'riduhu alayka, in ka yadda ka karɓa abin da na bijiro maka da shi, a sharaktuka fi amri wa qasamtuka sultani, zan shigar da kai gwamnati na, zan raba mulki na in baka rabi. Yanzu da an shigar da mutum gwamnati da ya lalace, za ga mutum ya fito yana ta zagi gwamnati ba ta kyautawa kaza kaza kaza. Da an kira shi an ba shi minista sai ce gwamnati ta gyaru. Ko ba haka ba? Yawwa, idan ka yadda ka zama kirista, ka fita a musulunci, zan baka rabin mulki na. Fatabassama al-asirul mukabbalu bi quyudihi, wannan kamamme al-mukabbal wanda yake daure bi quyudihi da ainihin sasari. Ai an san sasari, can ko kaca ko sasari. Yace wallahi law a'taitani jami'a ma tamliku, wallahi da zaka bani duk abin da ka mallaka, wa jami'a ma malakatuhu al-arabu, da duk abin da larabawan duniya suka mallaka, ala an arji'a an dini Muhammadin, akan in bar addinin annabi Muhammad, ɗarfata ainin, kyaftawan idanu, ma fa'altu, wallahi ba zan yi ba. Kun gane magana? Ba wai ya bar musuluncin gaba ɗaya ba, a bashi duk abin da aka mallaka duk duniya gaba ɗaya, kawai ya bar musulunci iya haka, ɗan haka kyaftawa ido, ya ɗan fita ya dawo, ya ce wallahi bai yi. Kai, wannan akwai aƙida, ya samu aƙida. Ya ce ba zan yi ba. Bawan Allah ƙala idan aqtuluka, habarai ya ɓace, ce to kenan yanzu ba makawa sai dai in kashe ka, to kashe ka zan yi. Idan aqtuluka, yanzu babu abin da zan yi face in kashe ka. Ke shi da idan aqtuluka, yanzu kam ba makawa sai kisa. Ƙala ya ce anta wa ma turidu, abin da ka ga dama ka yi. Kisa fa, ya ce abin da ka ga dama ka yi. Ina mutanen Annabi Musa, me ya ce? Faƙadi ma an taƙa. Mutanen da ya ɗauko su haya su yi faɗa da Annabi Musa, Annabi Musa ya kada su, ko aka ce za a kashe su, a yanke musu hannu, a daddatse, suka ce faƙadi ma an taƙa inna ma taqadi hadhihi alhayat ad-dunya. Malam, idan mutum ya riga ya riƙe Allah, dan wani tsoro baka bashi tsoro.
Thumma amara bihi fasuliba, aka sa cewa a tsire shi. An san salbu ai shine a sanya mutum a irin gicciye ɗin na katako, gicciye, a ɗaga shi a katako sama a gicciye shi, yasa aka gicciye shi. Wa qala liqannasatihi bir rumiya, yema ɗaya daga cikin sojojin shi yare, qannas maharbi, ya gaya mai da yaren rumiya, ya ce irmuhu qariban min yadayhi. Wanda ka ji an kira shi kannasu shine in aka ce ya harbi wannan bakin na idon ka zai harba, abinda aka ce ya samu shi zai samu, ba misin, shine kannas. Muna ganewa? Yawwa. Mu yanzu wani ko jifa da hannu bai iya ba, shi bai iya na zamanin shi ba, bai iya na da ba. Yanzu nan wani bai iya majaujawa ba, wani ma bai santa ba. Majaujawa yan Abuja, eh, majaujawa sai dai wanda ya hito ƙauye, kowa haka ba, inda ka ga majaujawa ko tsuntsu ana bugiya da ita. In ka iya majaujawa ko tsuntsu ka kai makora, kila ka tafi da shi kenan. Ina abin kana iyawa saboda bacin rana. Ya ce irmuhu qariban min yadayhi, harbe shi kusa da hannayensa. Wa huwa ya aridu alaihi tanassura fa aba. Aka yi harbi, aka samu kusa da hannunsa, a bashi tsoro ne fa. Aka harba, abin ya caka. Yaya za ka zama kirista? Faƙala ko wato yaƙi. Faƙala ya ce irmuhu qariban min rijlaihi, a harbi kusa da kafafunsa. Nan ma wa huwa ya aridu alaihi mufaraqata dinihi, yana bijiro mai da ya bar addininsa. Fa aba, yaqi. Inda zalika, daga nan ne amarahum an yakuffu anhu, sai ce su ƙyale shi. Amarahum an yakuffu anhu, sai ce su ƙyale shi. Wa talaba ilaihim an yunziluhu an khashabati salbi, tunda dai bai tsorata ba a sako da shi, akwai wata azabar. Yanzu an mai wannan azabar bata ci ba, za a sake mai sabuwa, za a sake wuta. To daga nan ne sun mada'a bi qidrin azimatin. Kaisar ya ce a kawo mai tukunya babba, akwai tukunya da za ka iya shiga cikinta ka yi iyo, ka yi swimming. A kawo tukunya babba, fasubba fiha zaitu, aka kwarara mai a cikinta. Wa rufi'at alan nari hatta ghalat, aka ɗora ta a wuta har sai da ta tafasa, man da yake ciki ya tafasa yana zabalbala. Thumma da'a bi asiraini min asaral muslimina, ya ce a je a kawo mai wasu prisoners ɗin daban, wasu 'yan bursunan, ba wai Abdullahi dan Huzafa ba. Ya gano Abdullahi dan Huzafa mai taurin kai ne, yana so ya tsorata shi, ya karya zuciyarsa. Ya ce a je a kawo wasu, aka kawo su. Fa amara bi ahadihima an yulqa fiha fa ulqiya, aka ce a ɗauki ɗaya da ransa a jefa, aka ko ɗauke shi aka jefa da ransa da lafiyarsa. Wannan fa an mai haka ne saboda yana bin Annabi Muhammad. Kar ku manta da wannan, saboda mabiyin Annabi ne. Eh, yanzu don Allah, da ni da kai da wanda aka jefa cikin mai ya soyi, wa ya fi shan wahalar musulunci? To su ne 'yan Shi'a ke bi suna zagi, waɗannan ne ba. Wai Annabi ya rasu sun canja. Yanzu don Allah wannan ya canja? Saboda Allah, Annabi ya rasu da shekara 9 wannan abin ya faru, shekara 9 da rasuwa wannan abin ya faru. Malam, ba ƙaramin mai imani ba ne za a ɗauki tukunya a sa a wuta da mai ya tafasa, a ɗauke ka a jefa, baka bar abin da kake yi ba. Wallahi sai imanin gaske. Malam, sahabbai, shi yasa Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum. Wannan aya ba mai iya canja ta. Aka jefa shi ya soye nan take. Fa idza lahamuhu tatafattat, ana tsoma shi sai ga namansa yana farfashewa, kamar ka ɗauki naman kaza ka jefa cikin tafasasshen mai, zaka je yana fafas fafas ɗin nan ko, to haka namansa yake da ransa da lafiyarsa. Tatafattat, namansa yana farfashewa. Wa idza idhamuhu tabdu ariya, sai ga ƙashinsa tsirara, naman yayi gefe ya soye, ƙashin yayi gefe daban. Ai ka san suya in ta kai suya yaya, kila ma ta sa faɗi wannan karatu, sai ka ga ƙashi gefe guda, nama gefe guda. Eh, wuta ta yi illa, zafi ya kai zafi. Haka aka ga ƙashinsa daban, tsokarsa daban, gefe guda. Sun maltafata ila Abdullahi bin Huzafata, ya duba ya karkata ya kalli Abdullahi dan Huzafa, wada ahu ila nasraniya, ya ce to yanzu fa kai ne za a soye na uku, kai ne na gaba za a soye ka, za ka zama Kirista ko a jefa ka. Fakana ashadda iba Allah min qabl, yadda ya ƙi abun ma yanzu ya fuda zu, ya ce yanzu ma nake kin abun, ba za a yi ba, kuma an ce ba za a yi ba, kuma magana kenan ba canji. Falamma ya isa minhu, da ya buga ya buga ya ɗaya ba tsammani, a mara bihi an yulqa min alqidari, wato min alqidri allati ulqiya fiha sahibahu, ya ce a jefa shi wannan tukunyan nan da aka jefa ƴan uwansa biyu suka mutu. Falamma zuhiba bihi dama'at ainahu, da aka ɗauki Abdullahi dan Huzafa aka tinkari tukunyar, sai hawaye ya fara zuwa masa, ya fara hawaye. Faƙala rijalu Kaisar limalikihim, wa'innan sojoji na Kaisar suka ce wa sarki, innahu qad baka, ranka ya daɗe ya karyo, amma ya fashe da kuka, mutumin naka ya ga wahala ya karyo. Fa zanna annahu qad jazi'a, sai ya tsammani ya firgita, eh yana ganin ya firgita. Wa qala, ya ce rudduhu ilayya, ku dawo min da shi tunda ya karyo, dama so nake in karya mai zuciya, tunda ya karyo shikenan. Falamma masula baina yadayhi, lokacin da aka aje Abdullahi dan Huzafa a gabansa, arada alaihi nasraniya, ya ce har yanzu dai ina bijiro ma da zaka zama Kirista. Fa abaha, ya ce ina, ai na gaya maka mutuwa so dubu ya fi mun haka. Ke dai bai karyo din ba, ko ba haka ba, yana nan dai. Faƙala ya ce wai haka kai sonka, fa mallazi abakaka idan, me yasa ka kuka? Sai ce to bari in baka karatu, bari ka ji abin da ya sa ni kuka. Kala ya ce abakanin ladhi abakani anni qultu fi nafsi, abin da ya sa ni kuka zancen zuciya. Eh, na yi wani tunani a zuciyata, na ce tulqal ana fi hadhihi alqidr, yanzu kai Abdullahi dan Huzafa, yanzu nan za a jefa ka a tukunyan nan ka soye ka mutu, fatazhabu nafsuka, ranka ta fita. Wa qad kuntu ashtahi an yakuna li bi adadi ma fi jasadi min sha'arin anfus. Yace na yi burin, na yi marmarin a ce yawan gashin jikina, duk wani inda ke da gashi, a ce duka adadin gashin nan an jami'i asarar musulmi na aidan. Kaga ba wai yana magana ya za a shi ya kuɓuta da ran shi ba. Za ka ƙyale ni, sannan za ka ƙyale dukkan sauran musulmai da ka kama.
Wallahi malam, in ka tsaya kan gaskiya, kai za a riƙa neman sulhu da kai, ko ba haka ba? Amma ka ki tsaya kan gaskiya, baka da gaskiya. Eh, yaya kenan? In ka sumbaci kaina zan ƙyale ka, zan sake ka ka tafi. Sai ce da ni da sauran 'yan bursu na gaba ɗaya. Wai mutum na cikin halin ceton ransa amma bai manta da ran 'yan uwansa ba. Don Allah haka muke? Kala ya ce wa an jami'i asarar musulmi na aidan, lallai in ka sumbaci kaina, in dai kai mun wannan alfarma ka sumbaci kaina, dukkan ku zan ƙyale ku. Kala Abdullah, sai Abdullah ya ce fa qultu fi nafsi, sai na fara zancen zuciya, ina shawara da zuciyata, aduwwun min a'da'illah, maƙiyi daga cikin maƙiya Allah, uqabbilu ra'sahu, in sumbaci kansa, fa yukhalli anni wa an asarar muslimina jami'an, in ceci raina da rayukan dukkanin musulmi gaba ɗaya. La daira fi zalika alayya, ina ga ai ba laifi. An lura, tunda ba wani saban Allah ba ne, ba laifi. Ya gama shawarar zuciya, duk fa ana jiran shi. Kai, wato malam, ba yadda za a yi a ce annabi yayi tarbiyya kuma a zo a ga gazawa akan tarbiyyar nan. Malam, baka san manzon Allah. Annabi ya ɗau mutum ya koyar da shi ilimi, ya koya mai addini da kansa, kuma daga baya kai ka zo ka fi shi kirki, kai da ka zo kwanan nan. Wai daga mutum ya sa 'yan babbakon kaya ya hau bisa titi yana ihu, wai yana ganin ya fi sahabban annabi. Ƙarya ne wallahi. Ka duba yadda ake fama da mutumin nan. Mutuwa ce faga ta uryanan, mutuwa ce tsirara, amma baya tsoronta. Gwagwarmaya kenan na gaskiya. In ka ji ana ɗan gwagwarmaya, to ga nan, ko ba haka ba? Gwagwarmaya, ya gama gwagwarmaya da wani sarki, mun je da aka kwashe, yanzu yana gwagwarmaya da wani. Umarni ɗaya kawai za a ba da fa yanzu ran shi ta fita, amma ko a jikinsa. Summa dana minhu, ya je kusa da shi, wa qabbala ra'sahu, ya sumbaci kansa. Fa amara malikur rum an yajma'u lahu asaral muslimina, ya ce duk a tara mai yan bursunan musulmi gaba ɗaya, a tarkato su duka, wa an yadfa'uhum ilaihi, a bashi su. Fa dafa'u lahu, suka bashi. Ya ceci kansa, ya ceci yan uwansa musulmi. Saboda me? Gwagwarmaya, cijewa da dagewa. Amma kai da ka fara wani abu, kila kana ga za ka samu kuɗi, in baka samu ya ka canja, gobe ma baka samu kai ta yawo, saboda babu israr, ba cijewa. Kadima Abdullahi ibn Huzafata ala Umar ibn al-Khattabi. Abdullahi dan Huzafa ya je wajen Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, wa akhbarahu khabarahu, ya bashi labarin abin da ya faru. Fa surra bihi al-Faruq, Umar ya ji daɗi yadda aka kaskantar da kahiri, a'azama sururi, jin daɗi mafi girma. Walamma nazara ila al-asra, lokacin da Umar ya duba ya ga 'yan bursuna gaba ɗaya, Abdullahi ne ya ceto su gaba ɗayan su. Kale ya ce haqqun ala kulli muslimin, ba wannan shine takensa ba, ya zama haƙƙi, ya zama wajibi akan kowane musulmi an yi kabbila ra'asa Abdullahi bin Huzafa, ya zo mu ma mu taru mu sumbaci kan Abdullahi dan Huzafa. Wa ana abda'u bi zalika, kuma ma ni zan fara. Thumma qama wa qabbala ra'sahu, Umar ya tashi ya sumbaci kansa. Wannan shine Abdullahi dan Huzafa, wannan shine gwagwarmayarsa. Idan akwai matasa 'yan gwagwarmaya, ku zo ku koyi gwagwarmaya irin wannan gwagwarmaya, wanda in ma ba ku samu komi a duniya ba, za ku samu a lahira. An fahimta ai? Amma gwagwarmaya ta kafe hoto, ka zagi wane, ka ci mutuncin wane, ka taɓa wane, wannan ba gwagwarmaya ba ce, rashin kunya ce. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu yin koyi da irin waɗannan matasa, ka ba mu ikon koyi da su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.